Alhamdulillahi, na gode sarki Rabba, dai tsara mun kadara ta ba mai muni ba. Ai dole na gode Allah, ba zan kasa ba, sai yanda ya so na kasance, ba ni da zaɓi na. Wata rana ne a gidanmu tare da momina, muna firar jin daɗi tare da dangina. Firar ta so ta saka ni in mance kaina, maganar da aka yi min ranar ta shiga kalbina. A da da iyaye ke mun na yau alfahari, kullum a da da suke mun in zamto na gari. Burin su na yau alkhairi in mance sharri, haka ɗin aka yau kuma dama shi ne burina. Furcin momina ranar shi ne za ni faɗa, muna kallon wani fim ne sirrin zambuɗa. Ana waƙar sangandale ne za ni faɗa, lokacin aka yo furcin da kwatsam ya shige raina. Momi ta faɗa min in dage in ɗan waƙa, kanwata Binta ta mun amshi haka ta yi roƙa. Furcin ya samun dara ba mai yin kuka, komai lokacin sai na zowa haka dangina. Bayan ƙaramin lokaci na fara karatuna, aka nufi harfi nan ne na yi karatuna. Layin babban gawo nan ne makaranta na, nan ne sauka sannan na wuce gun momina. Bayan na dawo ƙauye na gama hutawa, sai na fara karatun boko domin haskawa. Firamare ta iyatawa na farawa, da ni da abokaina makarantar mun ci gaba. Wata rana na filin ƙwallo da abokaina, ranar an ɗan yi ruwan yamma duk mun zauna. Muna tattaunawa ne ni da abokaina, sai ga wani ɗan ƙaramin yaro ni ya nuna. Yaron da ya buɗan hannu sai na gano sako, ya ce mini wannan sako ni aka wa aiko. Da na buɗe wasiƙar jan aiki ne aka aiko, saƙon yarinyar ya sa na mance kaina. Ga saƙon ta da ta aiko mai sauraro na, aminci duk a gare kaya tauraro na. Bayan saƙon ban girma ƙarshen saƙon nan, ta ce wai in mata waƙa mai daɗin gaske. Wannan aikin turƙa shi ya lamarin kenan, ban iya waƙa ba na zifi ya za a yi kenan. Nan ne na tuno maganar ummi na da ta yi mun, daga ranar na yi ɗamarar waƙa ban manta ba. A darasi iyaye Allah darar ke karɓa, daga zarar sun furci shi kuma yake karɓa. Na gode wacce kika yi min